Idan aka ce ciwon shuga, wato abu ne wanda ya shafi waɗansu ɓangarori na internal part. In aka ce internal part, wata halitta ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta a jikin ɗan adam da yarenmu na Hausa muke kiranta saifar sinadarai. Saifofi guda biyu ne a jikin ɗan adam: akwai saifar da ke tace jini, akwai saifar da ke samar da sinadarai, musamman sinadaran narka abinci. Ina nufin digestive fluid and enzymes, shine sinadaran da suke ba da gudunmawa wajen narkewar abinci yayin da aka ci ko za a ci, tun daga hannu har izuwa baki har izuwa cikin ciki. Wace halitta ce ita? Bature ya kirawo ta da pancreas, Larabawa ma haka suke kiranta albankariyas. Wannan halitta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta a cikin jikin ɗan adam ba don komai ba, don ta samar da wasu ingantattun sinadarai da za su iya wato taimakawa yayin da za a haɗa jini a jikin ɗan adam, wannan jinin izama ya yi functioning, ya yi circulation a cikin jiki, ya zagaya. Ta haka mutum sai ya samu kyakkyawan energy. Wannan halitta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara ta mai banƙaye. Akwai wasu tubalan halitta a cikinta da ake kiransu acinar cell, alpha cell, delta cell and beta cell. Wato wasu halittu ne waɗanda ɗaya da na ce acinar cell, wato shi ke samar da sinadarin narka abinci ko markaɗa abinci, wato na enzymes da digestive enzymes. Shi kuma alpha cell wani sinadari ne, wani halitta ne da ke samar da ainihin glucagon, wato sinadarin kunce darbar shuga. Akwai kuma halittar da take samar da ruwan narka shugar, shine insulin a beta cell. Akwai kuma sinadarin wato sa nishadi, somatostatin, bature kira da somatostatin, wato ina nufin sinadarin sanya nishadi da ingancin lafiya, wacce a ita ne ake kiranta a delta cell. Dukkanin waɗannan halittu suna cikin wata ƙorama a cikin wannan halitta da ake kiranta islet of Langerhans. Aka ce islet of Langerhans, wato wata ƙorama ce ta ruwa da take ɗauke da waɗannan salasalan a cikin wannan halitta ta pancreas. To in muka ɗauki wannan halitta, na ce ainihin guda biyu ce a jikin ɗan adam. Za a iya cewa to dabbobi su saifar ɗaya ce. Eh, haka ne. Mutum shi Allah ya sanya wa saifa biyu da wannan halittar da take ba da gudunmawa wajen ɗauko tun daga ɗebo abinci, tun daga hannu ake iya samun sinadarin narkewar abinci, musamman ma ku mata ko ku maza kuna jina, yayin da mutum zai ci abinci da daddare, in ya sa cokali zai rage abincin, da safe zai gan shi lafiya. Amma in ya sa hannu fa, yayin da ya sa hannunsa, idan ya ci abincin zuwa da safe abincin ya lalace. To wannan sinadarin, wannan saifar da ake kira albankariyas ita take samarwa. To akwai tubalin halitta da ake kiransa beta cell. A cikinsa akwai inda ake kira endoplasmic reticular, wato halittar da take samar da ruwan insulin. Wannan ruwan insulin shi ruwa ne da za mu iya cewa komai da ruwanka, saboda duk jikin ɗan adam tubalan ginin halitta ne. Ido yana da shi, kunne yana da shi, harshe yana da shi, leɓe yana da shi, baki yana da shi, waye. To in aka samu matsalar ƙarancin wannan samar da insulin ɗin, to an kamu da shuga.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.